Fa kasancewar Jamhuriyar Musulunci ta zama super power, ta amshi kiran Mecca Accord. Ma'ana za ta yi joining ɗin wannan Mecca Accord ɗin nan da aka yi signing ɗin shi a Makka tsakanin Turkiya da Pakistan da Saudi Arabia. Ta yi alwashin cewa za ta ba da tsaro kuma za ta ba da makamanta, za ta ba da jininta don kare musulmai a ko'ina suke a faɗin duniya. Ita dama ta saba wannan aikin. Da ita take funding ɗin wa'annan organization na musulman da suke kare kansu daga ta'addancin Yahudu. Yanzu ta yi alwashin cewa za ta shiga ƙungiyar nan kuma za ta tallafa musu ta yadda za ta iya tallafa musu. Ita kuma Saudi Arabia gidan kuɗi, ta ce in dai magana kuɗi ne ba a magana. Kuɗi sai ya ishi Jamhuriyar Musulunci fiye da yadda ba ta tunani in dai akan haɓaka makamai ne da ƙirƙirar abubuwa. Jama'a ma da ba su da labarin nan, ba sun kowa ya sani ba ko ba ku sani ba, kusan cewa fa ko Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, Saudi Arabia ita ta bada kuɗi har ƙasar Pakistan ta mallaki makaman nukiliya. In ba haka ba, da tuntuni ma India ta riƙe da gama da Pakistan, da ba don taimakon da Saudi Arabia ta ba wa Pakistan, da ba dan da ta ba Pakistan ba. Fasilar wannan kuɗin ya amfana mata, ya bata tsaro fiye da al'umma ba sa tunani. To yanzu kasancewar Saudi wannan Iran ita ce super power, sai aka ta roƙar ta 'yan satuttukan nan ta zo ta shiga wannan ƙungiyar ta kare mutuncin musulmai kuma da ba ƙasashen musulmai tsaro. Shine ta amince, ta ce za ta shiga. Amma kafin nan ta shiga, da ta ɗan dogon nazari, yanzu ta amince. Abbas Araghchi ke faɗa cewa sun amince za su shiga cikin wannan ƙungiyar, amma ya kasance suna su kula da harkar tsaro da wasu abubuwa, kuma sai an dinga amincewa da abubuwan da suka zo da su a cikin wannan. Ba za a dinga nuna musu wariya ba da wasu abubuwa da ake nema a dinga nuna musu daga waje. Duk da cewa musu a duk cikin ƙasashen nan Saudi Arabia ce kaɗai take da matsala da Jamhuriyar Musulunci. Turkiya ba ta da matsala da Jamhuriyar Musulunci, Pakistan ba ta da matsala da Jamhuriyar Musulunci. Lami alin suke business ɗinsu. Kuma in ba ku manta ba, dama a can baya mutunci da kasuwanci da abubuwa sosai na cinikayya ya dawo tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Saudi Arabia, amma ƙarshe sai da ƙasar Yahudi da ƙasar Amurka suka shiga, suka yi fice, suka lalata wannan business ɗin. Ƙarshe wannan yaƙin da aka yi tsakanin Amurka da Isra'il da Iran ya ƙara kawo ƙarshen wannan alaƙar ta Saudi Arabia da Iran. Amma yanzu kasancewar wannan fact ɗin nan ya ƙara daidaita ƙasashen musulmai, kuma Saudi Arabia ta manta da baya, ita ma Iran ta manta da, amma Iran ba za ta manta da baya ba saboda ita aka zalunta. Amma duk da haka, kasance ƴan uwanta musulmai, ita ta saba kawo musulmai agaji, ta amince za ta shiga ta ba da tsaro. To Allah ya ci gaba da kare tare wa'annan, ci gaba da kare wa'annan mutanen. Dama tun jiya ta faɗa, ta ce yau in dai ƙasar Yahudu ta kai wa Turkey hari, to a shirye take sai ta shiga. Ta ma faɗa kai tsaye, babu wani tambaya a tambaye ta ta shiga. Kai tsaye ta faɗa, ta ce sai ta shiga, ba za ta ƙyale lamarin ba.
Wato duba da bayanai da suke ta bayyanuwa a kafafen sada zumunta, wato na intanet, akan cewa defense pact da aka sani tsakanin Saudi Arabia, Pakistan da Turkiya suna gayyatan Iran da ta zo ta shiga wannan defense pact din. Idan Iran ta amince, wanda Iran tana duba yiwuwar hakan, zai zama defense pact ne tsakanin Saudi Arabia, Pakistan, Turkiya da kuma Iran. Kuma mun san cewa menene wannan defense pact ne yake kunshe da shi na doka, shine duk ƙasa ɗaya da ka taɓa tamkar ka taɓa duka wannan ƙasashe huɗun ne. To amma abin da na kasa ya ɗaure mun kai shine manufa da Saudi Arabia ta tsaya a kai, manufa da Turkiya take kai, da kuma manufa da Pakistan take kai, da kuma manufa da Iran take da shi, manufofi ne daban-daban. Wayannan ukun suna da manufa ɗaya, wanda suna da kyakkyawan alaƙa da Amurka. Wannan tana da manufa wanda Amurka babbar makiyarta ce da ita da Isra'ila. Da Amurka da Isra'ila kusan abu ɗaya ne a wurin Iran. To ta yaya kake tunanin za su zo su zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya? Menene sakamakon rikici da yake tsakanin Yemen da kuma Saudi Arabia, wato Houthis na Yemen da Saudi Arabia? So in ka tsaya ka ga abubuwan, ta ya za a yi a ce maka hakan ya yiwu? Shin Turkiya tana da shirin fita a cikin NATO kenan? Saboda Iran a cikin yarjejeniyar da take da shi ne yanzu na zamanta offensive, idan aka mata abin da ba daidai ba, wanda ta ba mu Amurka sati 2 ne zuwa 3, idan bata tattara ko matsantsa wannan wurin ba, za ta yaƙe ta. Kuma tana duba yiwuwar hatta ƙasashen NATO za ta iya kai musu hari wanda kaddarorin Amurka yake ciki, wanda NATO kuma za su mai da martani. Shin Turkiya a lokacin za ta bijire ma NATO kenan? Za ta yi amfani da wannan daman ta bijire musu saboda su ma ba su fito sun nuna goyon bayan ta akan ita da Isra'ila ba? Wanda su sun fake da cewa ai Isra'ila bata karya dokan Article 5 cewa bata kai hari cikin ƙasar NATO ba, a cikin Syria ne, kuma Syria ba NATO bane, duk da cewa fa ta cakili Turkiya ne a cikin wannan Syria. Kaga abu ne wanda ake neman ai kuskurima ya fara shigowa ciki. Amma shi yasa kaga na ɗauki na kai kwana 3 zuwa 4 da ganin wannan abu.
Amma na kasa wallafo shi saboda na kasa ganewa asalin sources ina da ya kamata a ce na gani, ban gani ba. Amma kuma na ga ya yaɗu, na ce kuma mutane suna ta message, menene zan ce akai? So na ce barin addressing ɗinsa. Gaskiya ni ban ga yiwu abin nan ya yiwu ba, wallahi ban gani ba, har ga Allah, saboda na kasa comprehending. Saudi Arabia, kasashen Gulf sun nima Amurka ta zo ta ba su kariya ne tun farko saboda tsoron Iran, saboda ba su yarda da Iran ba. Wanda turu haka Saddam Hussein ya ɗau shekara 8 yana yakan, ya kashe sama da miliyan 1 na Iraniyawa, ka gane? So mun yadda cewa yanzu Iran ta nuna ta kawo karfi, kuma an ce if you can't beat them, join them. In ba ka iya nasara akan su ba, gwara ka bi su. So amma duk da haka ai ba a gama warware rikicin da yake tsakanin su na ba, ba a gama ba, ba a gama ba. Idan suka signing defense pact ne, yana nufin cewa rikici tsakanin Houthis, kai, abin nan ba zai yi ba ne ma, ba zai yi ba, saboda dukkan su da Saudi Arabia da Iran kowa yana fighting regional power ne. Kowa na so ya zama regional power ne domin yana na so ya kare kansa, bai yadda da wancan ba, saboda manufan da yan Shi'a suka tsaya da Iran, Saudi Arabia ba su yadda ba. Manufan da su Saudi Arabia da Sunni suka tsaya, su Iran ba su yadda ba. Ta yaya kawai just of a sudden za a zo a ce wai an signing defense pact? It doesn't work that way. Gaskiya ban hangi abin nan ba. Relationship din bai yi karfi da za su zo lokaci daya Saudi Arabia, Iran ta amince da wannan ba. Gaskiya ban gamsu da lamarin ba, duba da dai mutane suna inda zai yi to da ya zama ba wani yaki a Middle East. In har wannan defense din zai yi, rikicin me za a tsaye a Middle East? Babu. Tabbas Iran, Saudi Arabia da Amurka za ta fita a wannan wurin kenan, saboda automatic Pakistan, Turkiya, Saudi Arabia sun nuna cewa gadan gadan ba su ba Amurka kenan in har suka amince da Iran. Shine gaskiyar magana, of which it's kind of like impossible. Gaskiya ban ga hakan ya yiwu ba. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Wata babban gidan jarida ta ban kaɗo ɗanɗan Donald Trump wanda bai da a san shi ɗanɗan shi bane. Kun gan shi nan da furfura da gemu. Wata babban gidan jarida a Amurka ta bin kaɗo ɗanɗan Donald Trump. Wato jama'a, kun gane ko? Wallahi wannan mutumin in ya sauka wannan mulkin akwai damuwa a tattare da shi. Ku tuna akwai Epstein file, akwai file ɗin Epstein yana nan yana jira. Wannan babban mushrikin da aka taɓa kamawa a Amurka wanda aka kashe kwanaki ba. To akwai shi yana nan yana jiran Trump. Case ɗin yana nan a ƙasa yana jiran shi a yanzu haka.